Rahotanni sun nuna cewa rundunar sojan Amurka da ke yankin nahiyar Afirka, wato AFRICOM, ta gabatar da matakai uku na shirin kai hari a Najeriya, inda ta miƙa wa hedkwatar tsaro mai kula da harkokin yaƙi na ƙasar Amurkan domin samun amincewar shugaban ƙasa. A cikin tsare-tsaren, kamar yadda jaridun ƙasar Amurka suka fitar, akwai mai sauƙi, akwai matsakaici da kuma mai tsanani. Mataki mai tsananin na iya haɗawa da tura jiragen yaƙi da jiragen ruwa tekun Gini tare da kai farmaki daga sama. Sai mataki mai sauƙi wanda zai haɗa da haɗin gwiwa da sojojin Najeriya don gano maɓoyar 'yan ta'addan, yayin da matsakaici ke nufin amfani da jiragen leƙen asirin ƙasa. Rahotanni daga cikin gida sun nuna cewa mayaƙan Boko Haram da ISWAP sun fara janyewa daga wasu wurare, suna tsoron farmakin jiragen yaƙi da leƙen asiri na ƙasar Amurka. Yanzu haka ƙasar Chadi ta rufe kan iyakokinta da Najeriya tare da ƙara yawan motocin yaƙi don tabbatar da cewa mayaƙan da ke tserewa ba su shiga ƙasar ta ba, kamar yadda wani da ke kan iyakokin ƙasashen biyu ya bayyana wa FBM Hausa.
E, tabbas hakika Chadi ta ɗauki matakan tsaro a dukkanin iyakokinta da Najeriya, wanda har ya haɗa tsakaninta da Najeriya da Nijar da tsakaninta da Najeriya da Kamaru duka. Chadi yanzu haka ta ɗauki matakai a dukkan sansanonin sojojinta da ke kan iyaka. Ma'ana ba sa zama sojoji ba zama ba dare ba rana. Sun ɗauki matakin da kuma ba yadda za a yi Boko Haram ya iya tsallakawa a cikin ƙasar Chadi.
Masana da masu sharhi sun nemi gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi amfani da wannan damar na murƙushe mayaƙan da ke tserewa, musamman ganin mayaƙan na neman mafaka.
Ai duk mutumin da kaji an ce maka shi mai ya aikata wani laifi ne, musamman ko na harkar makami, sai kaji kuma yana ƙoƙarin guduwa. To daga lokacin da ya ƙudiri zai gudun nan fa, to ƙarfinsa ma ya ragu, ko yana da makamin ma ba lalle ne ya harba shi ko ya sarrafa shi ta yadda yake so ba. Saboda haka ya zama wajibi in dai ƙasar ake so a taimaka, to su yi amfani da jami'an tsaron da ake da shi da dukkan wani nau'e-nau'e na kayan aiki da ake da shi, sai a murƙushe su kawai a abin da wanda ya tsira ya tsira, ya so ya je gyarun bai gyaru ba, shi kenan.
Mu ya kamata mu ma mutanenmu ko kuma Nigerian gamman tashi za ta yi tsaye kamar yadda su Chadi da su Niger suka tsatsaya a kan bododinsu. Mu ma sai mu tashi mu tsaya. Dama abu ne wanda muka gagara ture shi wa kanmu. Sun Allah da Allah ya kawo mana ɗauki ne ta inda ba ma tsammani, shikenan kawai sai a samu a daƙile wannan al'amari.
Yayin da ake ci gaba da samun matsin lamba daga waje da kuma firgici a tsakanin ƙungiyoyin 'yan ta'adda, Najeriya na fuskantar ƙalubale mai girma tsakanin kare ikon ƙasar da tsaron cikin gida da ma matsin lamba daga ƙasashen waje. Al'amin Suleiman Muhammad, FBM Hausa International.